أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mahalicci, wanda ya ƙaddari rayuwarmu a cikin wannan lokaci muna cikin waɗanda suke raye, ya yi mana ni'ima, ni'ima ta musulunci a daidai lokacin da biliyoyin mutane suna wani addini na daban. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da imani, daidai gwargwado muna bauta masa kamar yadda ya umarci a bauta masa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya karɓi ibadunmu. Daga farko ina mai godiya ta musamman da shugabanninmu, duk da cewa mai gabatarwa ya ce a takaita lokaci, muna godiya a gare su. Na farko bisa tarbiyya ta addini da suke kan bamu, musamman shugaba na wannan tafiya a wannan jiha, Sheikh Hamza Adamu Abdulhamid, Allah ya ƙara rayuwa barka. Muna ƙara godiya kuma da shi mataimakinsa Sheikh Bashir Kashere da sauran manyan malamai da suke nan da ma waɗanda ba su nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Wannan dama da aka bani cewa in tsaya a matsayin guest speaker, kuma aka zaɓi topic wanda yana ɗaya daga cikin matsalolin da wannan al'umma ta musulmai suke fuskanta, gaskiya ba ƙaramin tunani aka yi ba. Kuma insha Allahu daidai gwargwado muna kyautata zaton cewa a wannan seminar za a samar mana da mafita akan wannan ƙalubale da muke fuskanta. Daga farko, a matsayinmu na musulmai, Allah subhanahu wata'ala ya sanar mana a cikin Alkur'ani cewa thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'aha wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun. Kuma the same Qur'ani ya sake mana magana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Hadisai da yawa kuma sun sanar da mu, Qur'ani ya sanar da mu kusan dukkanin annabawan nan zaka ga daga makiyayi sai mai noma ko kuma mai kiwo kenan. To yau Allah sai ya samar da mu cikin wani zamani, rayuwan ta zo da irin nata matsaloli. Ga yawan musulman, amma kuma ana ta fama da matsaloli wanda ya jibanci rashin aikin yi. Wannan ya kai ga nake amfani da wannan lokacin domin in ɗan tunatar da mu cewa ita talauci a dukan zamanin da ya gabata, talauci tana tafe ne ɗaya da rashin imani ko ƙarancin imani. Abin da ya sa na faɗi haka shine cewa samari a wannan lokaci mun samu kanmu a wani yanayin da yawanci samari kowa yana gaggawa ya yi kuɗi, kowa yana so ya yi kuɗi. Ni kuma sai na ga cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai talakawa, a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai talakawa. Sai Allah subhanahu wataala ya sharranta mana cewa mu biya zakka. Ba da zakkan nan shine domin ya rage raɗaɗin talauci a cikin musulmai talakawa. To sai yau muka wayi gari, ‘yan uwa musulmai, ga talauci ya dabaibaye mu, ga samari masu ƙarfi, masu jiki, masu ƙoƙarin yin aiki, amma ba su da aikin yi. Me ya jawo haka a fahimta na? Saboda rena sana'a da kuma neman dukiya cikin sauƙi. Hakan sai ya kai ga da yawa daga cikinsu zaka ga wani sai ya gagara haƙuri har ya ƙetare iyaka. Bai je ya nema ba, sai ya fantsama zuwa cikin neman na haram, sai ya fantsama zuwa sata, sai ya fantsama zuwa taɓa dukiyar gwamnati. To wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki sai ya dabaibaye mu, sai aka shiga cikin wani mawuyacin hali.
Mawuyacin halin da yanzu ya kai ga cewa in mutum Allah ya azurta shi da dukiya daidai gwargwado, hankalinsa ba a kwance yake ba, saboda yana gani za a iya zuwa a taɓa dukiyarsa. To ganin da haka sai ya kawo rashin zaman lafiya. Kuma da yawa daga cikin musulman nan, musamman mu 'yan boko, muna da wani fahimtar cewa, ko wasu daga cikinmu suna da fahimtar cewa shi wannan addinin namu da muke yi, akwai wani sabbin abubuwa wanda addinin nan bai kawo shi ba, ko kuma akwai sabbin abubuwan da addinin nan bai san da shi ba, ko kuma muna akwai wani sabbin tunani da a addini bai warware shi ba. Me ya kawo wannan irin tunani? Saboda ƙarancin ilimi na addini. Allah ya saka wa shugabanninmu da alkhairi. Da Allah subhanahu wataala ya tashi tseratar da mu daga irin wannan tunani, sai ya azurta mu da irin wannan ƙungiya. Kullum ana wa'azi, kullum ana tabbatar da mutane a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala domin a samu mafita, a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala domin a samu mafita. Amma har yanzu matsalolin sai karuwa suke. Shin jin wa'azin ne kawai ya wadatar, ko kuma sai an aikata shi a aikace? Allah subhanahu wataala ya ce, "Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul." Duk halin da kuka samu kanku a ciki, an nemi mafita an rasa, to a dawo zuwa ga Qur'ani da Sunna, za a samu mafita. Kuma ga izalan tana wa'azi, amma wa'inda suke gani su sun tsira a rayuwa, waɗanda suke gani su 'yan boko ne, sai suna gani kamar wannan wa'azin da ake da tunatarwar da ake kamar tsohon yayi ne. Su suna da nashi tunani. Ga gwamnatin, ga dukiyan, ga ƙasan, saboda ƙarancin amana da rashin addini, kowa cikin damuwa yake a yanzu. Kuma wallahi babu mafita sai an dawo zuwa ga Qur'ani da Sunna. Gwamnati ta gama duk policies nata. Satin da ya gabata muka dawo daga Abuja, an tara mu gab Abuja, aka ce yanzu za a canja curriculum ma gaba ɗaya na College of Education, wai za a saka, za a buɗe Department of Entrepreneurship. Wannan topic ɗin da za a yi magana, sun fahimci cewa ga ɗaliban an gama makarantar, wasu ɗaliban za a ɗauke su aiki, ba su iya aikin ba, wasu ɗaliban sun gama makarantar ba su samu aiki ba. To yanzu hankalin gwamnati ya karkata zuwa ga sama wa ɗalibai aikin yi. Ta ina za a samu aikin yi? Yanzu za a buɗe Department of Entrepreneurship, wanda magana entrepreneurship tun shekara 1000 da wani abu yana da cikin Alkur'ani, yana cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ni a fahimta na, gwamnati ko kuma karatun boko gaba ɗaya yanzu a dawo a ce an yadda ba a kan hanya daidai ake ba, a dawo zuwa ga Kur'ani da Sunna, ana gani kamar abun kunya ne. Sai aka fake, yau a kirkiro wannan, gobe a kirkiro wannan. Bari gaya muku wani abu ɗaya. Wallahi shugabanninmu nan a sama, in abin ya rikirkice, malaman namu suke zuwa su same su, malaman suke warware matsalar, sannan su kuma sai su fito su faɗa. Ku kuma sai ku yi ta yaba mana, alhali ga inda ilimin yake. Saboda haka yan uwa musulmai, mu dai mun tashi mun ga ana maganan cewa muna da yawa, muna da yawa, muna da yawa. Mun yadda muna da yawa. Mun tashi mun ga iyayenmu sun auri mata biyu, uku, huɗu, sun yi 'ya'ya ba adadi, kuma duka 'ya'yan nan sun kafu kuma sun tashi da tarbiyyar addini. Yanzu kuma an zo za a kawo mana wani tunani cewa yawan 'ya'yan shi yake ƙara mana talauci, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tun kana cikin mahaifiyarka Allah subhanahu wataala zai aiko mala'ika, thumma yursalu alaihimul malaku wa katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqi. An gama maka budget. To menene na tsoro? Ka san cewa Allah subhanahu wataala ya riga gama maka budget, menene ka fita ka nema ka gani? Tsuntsu yakan tashi ya kama hanya tafiya zai nemo abinci, bai san inda zai ba, kuma Allah ya ciyar da shi. Kai kuma fa? To yanzu ma wasu daga cikin mu ƴan boko ma yanzu mun dogara da gwamnati. Da mutum ya yi ritaya, gwamnatin kawai ya sani. Wallahi ka bashi wata 3 ya zama abin Allah sarki za mu ce wata 3. Amma kana bokonka, kana nomanka, kana bokonka, kana kasuwancinka, yau ka gama aikinka, dama kana da sana'arka, asirinka a rufe. Ba zan ce babu ba, a gaya min wani amshakin ɗan boko da ya arziki, mutum ne suka yi arziki ta hanyar boko?
Dukiya ta halal, mutum nawa ne? Ya? Ba yawa. To ka dawo kan kasuwanci da noma da kiwo ka ga ikon Allah. Yanzu misali, sun ce ni acting provost ne, amma saboda yau Juma'a ne shi yasa baka gani a gona ba. Wallahi. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya azurta mu da dukiya mai albarka, ‘ya'yanmu da muke haifa Allah ya musu albarka, Allah ya kare su daga cin halal, Allah kuma ya ba mu yadda za mu tarbiyyantar da su su zama masu dogaro da kansu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Da takaitaccen wannan bayani nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wato Associate Professor Sufyan Ishaku, acting na Provost na College of Education, Legal and Islamic Studies Nafada. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara daraja. Insha Allah yanzu ajandar mu ta gaba ita ce remark by host Sheikh Hamza Adam Abdul Hamid, Chairman Ulama Council of JIBWIS Gombe State. Muna masa addu'a Allah ta'ala ya lankwanta masa alkhairi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء